Don ba ta ku bace. Mu mun zauna Najeriya babu izalan ba. Ni na zauna Najeriya babu izala. Gaba ɗaya babu. Amma ya za a yi a ce a kwashi kuɗi mu yi kwantar kushin masallatai ahlus sunna a haɗa, wai ku ci wai ba a magana, manzon Allah ma ya yi sallah raka'a biyu ta aka yi magana. Ya za mu zauna cikin wannan musiba? Yanzu idan aka haifu aka ce ba da duk masallatai ahlus sunna ya ba da 10,000 a ta kashe kuɗin nan, tsakanin ku da Allah a ilmance masu yi musu magana ba jahilai ba, tsakanin ku da Allah shi ne ko a kashe masallaci a gina? Mu je mu karanci fara'il jarida ta Malam Abdullahi Wani hubusan masallaci nawa na? Wallahi zala ba ki da hujja, ba ki da dalili Qur'ani ko hadisi ki ce a kwashi kuɗin masallatayan musulmi a kai wurin taron da Abuja a kashe. Wallahi ba ku da hujja, ba ku da dalili. Gwamma ma wacce hanya ku yi haƙuri da yan sayar ku ɗauki taron a san siyasa, ka gane ko ya fi bisa ga wannan, domin hubusin masallaci na masallaci na. Ku saurari jawabin Malam Abdullahi wani a Fara'in Jalila, kayan masallaci na wana na taron Abuja na. To mu ba ruwanmu da mutum wani ɓangaren Kaduna ko ɓangaren a mu ɓangaren karatu kawai. In wurin karatu za ka in ma ɓaci ko za ka yi cin mutunci da ɗan shi ko za ka ci muna ba mu damu da kai ba, amma dai wurin karatu abinda za a yi ba daidai ba ne a wurin karatu. Ba a ɗaukar kuɗin masallatayen ahli sunna a kai taron Abuja a kashe, babu dalili. Sai dai a samu mana kuɗi daga Abuja a kawo mana masallatayen. Tsakanin ku da Allah, da Abuja da Jega wani kuɗi da ya rabu ko gwamnan da ya rabu an zuwa ana mai da hannu a kuma baya. Ai ku yi ƙoƙari ku da ashuwa gabanin kuna Abuja ku samo wa masallatai gudunmawa a kawo mana mu sa masallatai mu. Ba kullum mu aka tuwaɗa ba, mu aka ragewa, mu aka rauni, mu aka ƙara ragewa, ana ce ana ba ba. Yanzu ka ƙara kuɗin masallatai a ahalus sunna, ka biya kuɗin takardar jirage zuwa taro, ni a ci gaba. Tsakanin ku da Allah ni a ci gaba. Wallahi limamin masallaci ne yana buƙatar 10,000 ɗin. To an kai gyaran goro an kare waya. Sannan janar sakatare, ka sani duk kalmomin da za ka yi, ka yi kalmomin da ba su zama lalura zuwa gaba. Wasu kalmomi akan Malam Sani sun yi tsauri, wani bai bai wani, wani bai bai wani. Kun san yadda an kai ko kun ga bala'o'i kan da muka shiga, kun ga rabuwa abin ta jawo bala'i. Shi na zama ce muku a sulhu kai. Shi na lokacin da aka ce ai su Malam Sani ce bai yadda ba, ni ce wannan ya tafka kuskure babba, saboda rashin sulhu zai koma haifar da wani bala'i da wata musiba. Yanzu ba faɗa. To ni ba ruwa da duk wanda zai zo ya zage ni, ya bi duk abin da ya ce min, da mai ce min mina na duk abin da ka ce min na yadda, amma wallahi wannan taro ina mun gudun shi ma shi haifar muna abin da baya ta haifar muna. Yanzu gashi matsalar Buhari ta haifar muna fitina, har Malam Kabiru Gombe ya ce ƙaddara ta kai su goyon bayan Buhari. Me a abu ko kayan yawa da wata ranar alƙiyama na kai shi ba ƙaddara ba. To mu za mu zauna kullum cikin wannan musiba. Can an ce a shekara 26 wadda uku kusa hanyar wuta aka kaya. To ina basira ba? Yanzu shi ma wannan taron sai an ƙare kuma a dawo da baya ce kaddara ta yi kuma. Kuma abin da ana gaya muku, abin da ba dole ba ne ba. Zaben ba dole na, zaben Tinubu dole na, ko ga Tinubu ya aka yi ba sai da aka yi wannan bala'i ba. To wallahi jawaban da kun kai sun koma haifar da wata hikira, sun koma haifar da wata hikira.
Ce Allah ya ce a yi taro, ga aya ga hadisi, ba ƙara gida ba. Sannan bayanin Sheikh Malam Bala Lau, kowa ya sani suwan mutanen Jos in ba su ka shagoranci ba, wallahi komi kyau abin nan ga musulunci babu ruwan shi. Wanda kai bayani haka suke, muna da shaidar nan Jega. Masallaci na ɗaya wanga da za mu azawa, kai ba ma masallaci ba, makarantar shugabansu malam da malaminsu ubansu. Duk shugaba mai musu magana da ce ubansu na, malaminsu na, shugabansu na. Makarantar ta yi rauni lokacin da mahaifinmu na da rayuwa, ni ya kira ya ce, malam ce makarantar da ta yi rauni, amma ina ganin mutanen gida mu ba su kama ni in gyara ta. Wallahi da takaici haka nan malam ya rasu, Allah shi masa rahama. Ni kuma na so wannan kuɗi na shi, ni zo ni yi asusu kwantar kaɗan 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 kaɗan, sai da ni tara kuɗi, ni kiri ƴan uwa muka zauna da nake to makaranta da yana son wanda duk mai kuɗi ka gyaran ta da kai ne ya yake ya ka gyaran gida ne har ya gama ko shekara 10 zan aza gyaran makarantar da in shekara 10. Kuma ko da ni ce zan aza gyaran makarantar banda gida na ƙwarai banda shi. Allah ya taimake ni, ɗalibai na suka ruho mini suka jiya, amma ni na aza da kuɗina da za a ga sai da na biyu su duk gaya mu shugabannin Izala na jiya cewa makarantar malam ta yi rauni za a gyara. Sun kai min alƙawarin za su taimakawa in takuwa sun kai gaba ɗaya har aka gama yadda ɗinsu babu. Ya hana rantsuwa mutum guda, Alhaji Amuru Mai Yadi, yana nan da rane, mataimakin shi shugaba, saboda ya san kusanci ne da ubanmu, shi ɗaya halarto ne ya shiga rami ya ɗauki shebur ya ja, amma kowa in takuwa ya har Allah ya taimake ni ni gama makaranta. Ran buɗewa kuma ni gayyato ɗan ana raba ɗan gamaji na nan da rai bai rasu ba, ya ce Malam Yunusa, Allah ya saka mara alkhairi, ka zama ɗa. Ya ce na yi musu magana, ce kun yi abin kunya, bawan Allah da ya aza aikin da ya ga muku ku taka mu ku taimakon komi ba, ya gama kuma ya gayyato ku, ai ya gama da girman masallacin da kyau ne ɗin da ka gani. Duk ɗan siyasa da aka aka bai da ko yadda wurin. Sannan ƙungiyar Izala ba ta ko yadda wurin. Don haka su halinsu ne, al'adar su ce, duk wani abu ya yi kyau in dai ba su ga jagoranci da ba sai dai ya lalace. To yanzu ga muka bari hadisi za a yi ko ba ga lahiya bari hadisi za a yi. Ni ka zo a gani ko ka ya ce da zan tafi, in dai ina da lokaci wallahi zan tafi, don na san manzon Allah an gayyata an na kai arna ma sun gayyaci manzon Allah ya kai. To ba mu sani ba ko sun yi manzon Allah ne, ni ba sani. Manzon Allah arna sun gayyata. Wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi aka sauka.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان.
Sun rikita kansu, sun rikita. In ka ce Kano, tsakanin 'yan siyasa Kano akwai jituwa? Babu. To yanzu gashi an koma tsakanin Izalar Kaduna, a yanzu mu ce Abuja da ta Jos, ina shi? To wannan musibar kuma ga tana gudana tsakanin ku ko ƙarƙashin mabiyan ku haka take. Amma wallahi ina gaya muku, kuma ba dole na sai kun yadda ba, amma na san da izinin Allah wannan magana sai ta maimaita. Ku yi shawara, ku samu haɗin kai tsakanin wannan abu yana rusa mu kuma yana ta gayyara mu. Sannan wallahi babu wani natija wanda an ka samu wanda ya ƙara kashe wuta, sai dai ƙara haddasa ta yanzu. Miya Buhari an sani. Don haka ina maimaita muku, babu hujja Qur'ani ko hadisi a duk kuɗin Ahli sunna na masallatan sun juma'a a kai taron Abuja, sai dai da Abuja a samu kuɗi a kawo mana mu gyara masallatai. Sannan wannan inda da Malam Kabiru Gombe ita muka gudun wurin taron da a koma yanta. Wani cewa to ai taron Qur'ani ba a inda kaza kaza. Malam, sai an yi shi da annabi ya shirya shi abba a inda. Ina jin wani alaramma daga Birnin Kabe yana kariya. Kai alaramma, don ka kara wanga taro ni Allah ya tuna da kai za a haraka. Eh, alaramma yadda ya murna wani zai taron suwa na wa kai ka da Birnin Kabe kai ka Abuja bai baka farfesu ba saboda Allah. Halayen kai da yanzu ina son shabbala don girman Allah ka ce duk wanda zai na taron na ya kai saboda Allah, kuɗin mota da na abinci ne yadda ya ba a baka masauki ka waƙa ka gani mutum nawa zai na. A ce duk wani alaraman da zai na to ya ɗo nauyin kuɗin mota ce da kuɗin jirgi ne in jirgi zai hawa da kuɗin abinci ne da masauki ne ya te ba nan don Qur'ani na ba ko don Allah na ko to te don Allah shi ka kuwa da wani ne. Kaga shi wannan alarama da nan kai kaga wani za a yi tana da ya ce ai mata ta kana kuɗa larura ga. To mu ba mu suka abin da duk yake da asali yana da tsari, amma duk abin da ƙarshe ne za a buɗe shi ko warko ne ba siyasa ba ne, amma ƙarshe ne zai buɗe zuwa ga siyasa. Nawa an kai ma mun shiga kwamitoci da yawa, mun haka an buɗe zuwa ga siyasa mun kai ta. Don haka ina fatar ahalus sunnan mu ku yi hattara. Kwaɗo kuɗin masallacin juma'a ya tura taro Abuja ya ci amanar masallacin juma'a. Masallacin juma'a yana buƙatar butoci, yana buƙatar shiridu, yana buƙatar tashare, yana buƙatar turare. Wala ɗin da ya mutu inda ka buƙatar shara, kula da makewayi, kula da ruwa na ake kashe masallaci. Bai halatta a ɗauki kuɗin masallacin ahli sunna a kai shi taro. Wallahi duk malamin da a cikin izala na yadda ya dumfaran akan wannan magana kan halaccin ɗaukar kuɗin masallacin juma'a kai taron Abuja. Ban ɗebe kowanku ba, tun da saman ku har ƙasan ku, da farfesan ku da daftan ku da kowa ya dumfare ne akan halaccin ɗaukar kuɗin masallacin ahli sunna a kai taron garin Abuja. Allah shi mana mafita, Allah shi kawo mana sauƙin wannan musiba. Kar ku mancewa sahabi Usman shi ne khalifa manzon Allah. Irin waɗanda matsaloli na sun kai yawa cikin gwamnati ta yawa, har malamai na zargin ya za a yi ga sahabbai manya cikin Madina, ga abina Ali ibn Abi Talib, ga irin su Abdurrahman bin Auf, sai yadda a zagaye gidan manzon a gidan abina sahabi Usman kwanuka a kewaye a zo a kashe shi, ba su kawo mai gudunmawa ba. Sai na Ali ya yi ƙoƙari ya tura ɗaya ne, ya an kai ba a kai mai gudunmawa ba, har ƴan tawaye suka shiga gida ne sun haka kashe shi, sun kai kashe gilla. Irin wannan rikici na wa mutane yawa, irin wannan rikici ne bala'i, musiba ta yawa cikin musulmi, har mutum bai ƙi yau a ce Malam Kabiru Gombe ya rasu ba, har mutum ya ƙi bai ƙi yau a ce Malam Sani ya rasu ba. Ɗan izala na, amma wallahi Malam Sani ya rasu murna ne. Ɗan izala na wai a baki wa, amma wallahi in Malam Kabiru Gombe ya rasu murna ne. Ba mu cikin musiba. Eh, kashe Sani Usman ya haihu wa mutane masu ganin cewa sun kashe su sun huta, ni ƙara jawa ba ba iya jawo ba. Abin da ya biyo baya har gobe ina karatun kisan da sai na kuka. Bancin bakin ciki suka jawo mutane. Duk mai ruhin imani ya karanci kisan da wala sai ya kuka a jiki. To yanzu haka ake so a maida ƙungiyoyi na addini. Ka dibi bala'in da ka gudana tsakanin ɗan Ɗahir Bauchi da Kanawa, wasu amma ba duka ba.
Kadibi duk da maulidin Shehu Ibrahim na kala an raba haifin bana, abin da aka yi wuri guda an raba shi biyu saboda musibar da a cikin su kuma. To wallahi babu abin da zai hishe mai illa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku dubi hadal kitab, ku dubi hadal kitab, wa inna darfuhu bi yadillah wa darfuhu bi aydikum. Inni taraktukum fikum wa'izaini lan tadillu ma tamassaktum bihima, an-natiqu was-samitu, an-natiqu al-Qur'an. Ba abin da zai rage ma ƙungiyoyin addini musiba da fitina illa mu zo mu riko da Qur'anin Allah, riko da Alƙur'anin Allah ba sai an taru ba, wallahi ba sai an taru ba. Sahabbai sun yi riko da Alƙur'anin Allah kuma taron suka yi. Yanzu mu kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ahli sunna, hankali ko ya dawo. Abin da ka rima shi zai wace ka. Dan abin da ka ɗauka ba ko shi a komi. Malami abin da aka so gare manzo Allah tun wanda yake duniya bai taba inda bai ce ya ga mutane ba daidai ba. Ko malaman sunna haka suke, amma sai an halaka, an halaka, an halaka bila adadin, ana ta halaka har Buhari ya sauka gyaran motar da nashi akai. Yanzu aka an ci mana kaddara ta. To haka za mu zauna cikin kaddarori. Allah shi mana muta. Yau wannan martani shine canye darasinmu na yau. Ina fatar Allah ya mai da hankulan mu gare mu da basirar mu gare mu. Ni dai ina gaya mu, ban ɓoye ma kowa, masallatai mu da makarantai mu, kowa ba mu ba kuɗi ya kai Abuja. Ina faɗa muku, in an iya yau a haisan daga Izala, kuma wallahi ba haisuwa don ɗan gado muke. Ni ɗan gado kuma na asali, kuma wallahi ban yadda Malam Kabiru Gombe ya hina iya Izala ba, ban yadda Malam Sani ya hina iya Izala ba. Wallahi shugaban izalar jihar Kebbi, abubuwan da ya kashe muna, wanda izala ta karanta mana bid'a na ta ce ba a yadda wa ƙarƙashi ne ana yi, wallahi mu baya mashin ba gaban mashin baya mashin. Duk abin da izala ta yi wa ta ce bid'a na, ya dawo ya gyara shi yana abin da shi na masu goyon bayan mu kuma da a wannan ta asali alkitabu sunna muna nan sama ganin ta ba mu shi ba. Bid'o'in da aka ɗaya mu girbi suna da yawa, muna kallo kuma mai magana kuma mun mai da martani wacce ƙala. Don haka mu izala ɗan gado muke, kuma mun iya kuma mun santa. Don haka na rantsi da Allah, duk wanda ya kauce na san ya kauce, duk wanda ya bauɗe na san ya bauɗe. In baka sani ba, tare da Sidi Attahiru, ma da Sidi Attahiru, Allah shi mai rama, ni ci nika cin abinci. Wallahi na ci abinci tare da Malam Sidi gida ne, tare muka ci abinci. Sannan su Malam Tukur Gebe su ne ɗalibai ne, su Habiba Haya Ƙaura su ne ƙasa. Kowansu ya san auren da ya shiga, ni a jakada tsakanin aikawa Sokoto zuwa auren. Don haka babu abin da an kai ba gaba gare mu ba. Yanzu wannan kawai kuma da izala siyasa. 'Yan siyasar Najeriya sun sai izala, sun riga sun sai ba, sai dai ta wasu wallahi ba ta sai ba. Amma an sai izala in ba ku sani ba, an biya. Idan ɗan siyasa babba na zaune wurin mambari da malami ya wani abu ya sha, sai a ce saurara, faro rabu na wurin, babban mutum na wurin. Amma in talakawa na su shi kenan a bisu a ta bugu kansu ƙur'ani ya sauka. Wallahi mafi yawan ku kun kuma ƙarƙashin 'yan siyasa, kuma sun sai ku sun biya sai abin da sun kai. Don haka ku ji tsoron Allah, ku gyara musiba ba. In ba haka ba, kun ga abin da ya faru lokacin sai na Ali da Muawiya. Kuna da tarihin Amawiya da Abbasiya, har aka Ga abin da ya faruwa su Mamman Nasir, kun ga abubuwan da suka faru, kuma kun ga abubuwan da ke faruwa yanzu. To ba kun ga rikicin gida na karkiɗewa a ƙi gyara, manya su ƙi kashe wuta, manya su ƙi kashe wuta, su bar wuta ta ruru har ta kai ta canyi kowa. Undulus, karanta tarihin Undulus, su Imamu Kurɗubi, sai da aka yanke mai hukuncin kisa, tsiyace yana gudu ya sha, sai da ya ɗora karanta ayoyin Alƙur'ani, Allah ya kare shi. Mina duk rikicin cikin gida na, mazhabin ka ba ta ƙwarai ta ba, mazhabin ka ta ƙwarai, ai malamin ka ba ta ƙwarai ba, ai ƙungiyar ka ba ta ƙwarai ta ba, ai takardun ba ta ƙwarai ta ba, duk shi ya tabbata ya lalata su. An ka bar magana alkitabu wa sunna, Allah ya ce, annabi ta dawo, malami na waliyin Allah na, malamin ka shaytani na, ɗan ɗinka na, yanzu wanda wanga ɓaci Kabiru Gombe, wanga ya ɓaci Malam Bala Lau, wanga ya ɓaci Malam Sani, ba haka aka tabbata aka lalace ba. Mu ya izala haka muke, wanga shi ya izala wannan, na rantse da Allah wannan ba izala ba. Wallahi rashin mutunci ya shi. Malam Sani, matsayinka dattijo mai albarka mai daraja, wasu kalmomi ka ɗan daina faɗinsu, suna har da haɗu, suna kawo rashin fahimta, ka sassauta su. Babba babba na, dattijo dattijo. Lokacin da dattijo ya matsa ma yaro, ya matsa ma yaro, yaro kamar musa ne. In ka samu sadaka da bulala ta yi ta yi mahita ba ta samu ba, da kai da ita waƙa waɗan mahita. To kalmomin da aka furtawa sun yi nauyi. Ka amince na mun kai ɗan tawaye kayan raina ba abin mun ga su sun kai da mu haraka. To ka a maimaita su yanzu, don yanzu an bi hanya. Malam Sani, don girman Allah, don girman Allah, ku sassauta mana lura. Malam Shek Bala Lau, don girman Allah ku sassauta mana lura. Taron gana Abuja wala ba wajibi na ba. Allah bai tambaye ka ranar alƙiyama. Da kai Malam Kabiru Gombe, da kai Malam Jabir Jalingo, da kai wallahi ba mai tambaye ku ranar alƙiyama kun yi taron ko ku shi. Amma ga shi ya jawo ma izala ƙarin bala'i da musiba. In gwamnati a ku batta haka na ta ku gani za ta hamar da mai wallahi dukkanin mu sai mun yi inda. Idan ba mu dawo ba wallahi dukkanin mu sai mun yi inda. Allah shi kare mana ita duniya da lahira. Allah shi mana mahita. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu haɗin kai. Ya Allah.